Allah ya yarda, har yau ni ke yi, ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara, a'a, wani hutu Shata, ka riƙa dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, wannan ita ce fitowa ta 31. Kuma ala kulli halin, manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirarin ta zo ta yi faɗa da cin hanci da ta kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma gwamnatin da ce gwamnati ce akan faifai wadda ta alkawarin yin mulki akan adalci da gaskiya da amana da tausayi da rangwame. A wannan fitowa, insha Allah, muna so mu ankarar da musamman 'yan makaranta da iyayen 'yan makaranta. Yaro, kada kai murna karanka ya kama zaki. An biya scholarship ta wasu ɗalibai, amma ana ankarar da iyayen yara da kuma wasu yara 'yan makaranta, kada ku ji labarin cewa an biya kuɗin scholarship, ku iyaye ku yi tsammanin an biya kowa, ku ɗalibai ku yi tsammanin an biya kowa. Ba haka abin yake ba. Akwai waɗanda sun shekara 2 a cikin makaranta, suna shekara ta uku, ko kwabo ba a basu ba. Akwai waɗanda suke cikin makaranta fresh students, su ne aka ba wasu daga cikin su kuɗi, ba su duka ba. Sannan akwai sababbin 'yan makaranta waɗanda su ba su ma san me suka ciki ba. Saboda ka scholarship board ba ta sauke nauyi ba. Kada kai mahaifi ka ji an biya kuɗin makaranta ka yi tsammanin an ba yaron ka ya kwanta a kansu. Ka bincika, akwai yaron da ya fara part 1, part 2, ya kai part 3, da yarinya da yaro, ba a biya shi ko kwabo ba. Mahaifa, kada ku zage 'ya'yanku. Scholarship board ta fito ta muku bayani, kuɗin da aka biya kwanan nan nawa na zango ne, shekarun baya da ba a biya ba yaushe za a biya, wa'anda suke makaranta yanzu yaushe za a ba su. Wannan bayanin yana da kyau saboda kada a zo a sanya husuma tsakanin iyaye da 'ya'yaye. Na biyu, wa'anda aka riga aka ba su kuɗin su a makaranta, kusan cewa wannan kuɗin akwai musabbabin su, tallafi ne gare ku don ku yi karatu, ba tallafi ba ne ba don ku sayi wayoyi, ba tallafi ba ne ba don ku sayi kayan sawa. Wa'annan kuɗin idan kuka banzatar da su, wallahi kun cuci kanku kuma kun cuci ƙasa. Daga bakin inda baka da halin yin karatu ko kuma ka kashe tallafinka, karatun ya zo ya gagara, daga ƙarshe kai fitowa wadda ba ta birgewa ba a zangon karatunka, na ɗaya ka cuci kanka, ka cuci iyayenka, ka cuci jihar Katsina, kuma ka cuci Najeriya. Kuma in kai haka baka kyauta ba. Saboda ka dan girman Allah, wa'annan kuɗin amfanin su ilimi kawai. Misali, da za ka ɗauki kaɗan daga cikin kuɗin ka ce ka shiga mota za ka je wani library neman ƙarin ilimi, ya yi daidai da haka. Amma ka ɗauki kuɗin nan kai masu karan tsaye, kai masu kisan gilla, ka sayi waya, ka sayi riga, kai ta sayan airtime kana waya, kana WhatsApp, wannan ba shi ba ne musabbabin kuɗin nan. Musabbabin kuɗin nan, amfaninsu shine a inganta maka rayuwarka a yayin da kake neman ilimi. Don Allah, 'yan makaranta, ku yi ma kanku faɗa. In fa ba ku yi karatun nan ba, za ku dawwama a matsayin bayan 'ya'yan da ke ɗiba dukiyarku, ana sata dukiyarku, ana ilmantar da 'ya'yan wasu masu shafaffi da mai. Ku dawo har abada kuna bauta tsakanin waɗanda suka bautar da iyayenku, suke bautar da ku, hatta 'ya'yanku da jikokinku sai sun samu irin wannan bauta.
In kuka ɗauki ɗabi'a kashe wa'annan kuɗi. Na biyu, ina so mutane su ƙara taya ni murna. Kuma tsakanina da Allah, wallahi so nake ku taya ni murna. Murna shine Sanata Bello Mandiya, Allah ya taimake ni, ji ya shigar da ƙara a babban kotun jihar Katsina. Ya shigar da ƙara ta na ɓata mai suna, yana son in ba shi biliyan 1 ta ɓacin suna. Wallahi tun farkon shekarar nan ba abin, tun farkon wannan gwagwarmaya babu abin da ya man daɗi irin wannan kai ni ƙara da Sanata Bello Mandiya. Wallahi Sanata Bello Mandiya, sai ka yi dama na sanin kai ni kotu, sai nema tumbur, sai nema zindir, sai na nuna wa mutane kowane ne kai. Wannan ita ce kotu ta ƙarshe da za ka kai ni ƙara. Daga yanzu ba ka ƙara zuwa kotu idan sakamako ya fito. Ba ka ƙara zuwa kotu don wani ya gaya maka abin da kake. Ba ka ƙara zuwa kotu don neman hakkinka da baka da hakkin da za a baka. Sauran labari, Sanata Mandiya, sai mun haɗu kotu. Ina jiran kuma da gwajo-gwajo da dukkan sauran mutanen da suke ganin abin da nake yi ko ne musu bai daidai ba. Ina jira Allah su yi ƙarfin hali, su daddage, su daure, su cije, su kai ni kotu, yadda zan haɗa ku gaba ɗaya in maku fyaɗe 'yan kaɗanya, in yi maku kuɗin goro, in ɗaga ku duniya gaba ɗaya ta gan ku, ta san ku, kuma ta san ko su wane ne. Wannan dambaruwar ba gudu, ba ja da baya. Sharri a cikin wannan ba zai ci ba. Zanga-zanga da za a sa 'yan makaranta ko ake so a sa 'yan makaranta talakawa su yi ba za ta hana ni ci gaba. Ƙazafi bai da tasiri, bai da rana a wurina. Zambo na riga na take shi a kafafuwana. Sama da faɗi ku ci gaba da yi, cuta ku ci gaba da yi. Mahadi kuma zai fasa fallasa ku ba, insha Allah bi iznillah. Daga ƙarshe ina ƙara tuna ma sakataren gwamnati Mustapha Inuwa, kazar ƙarfinka tana nan ta miliyan 300. In te ma kaɗan, ina so in ji daga gare ka, ina da niyyar in ƙara, amma in na ji daga bakinka ko daga bakin karnukan farautarka, ina nan ina sauraron ka. Kuɗin nan suna nan, ƙaiƙai suke mani, suna cizo na. Ba na son in alƙawari in saba, amma kai ma ka cika naka ikirarin da kai, ka kawo man takardu in baka kaza ƙarfi ta miliyan 300. In sun yi kaɗan, ka gaya mani in ƙara maka, a shirye nake in ƙara maka. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kaffa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah ya yarda, har yau ni ke yi, ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara, a'a wani hutu Shata, ka riƙa dai. Gwamalan giwa mai ban